Jama'a masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na kiwon lafiya. Tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa ɗan Tsoho. A shirin namu ne na kiwon lafiya za mu yi magana ne game da wato sarƙe haƙora, wadda aka fi sani da tetanus a turanci. Wannan cutar da ya kasance da daɗaɗɗiyar cuta, amma kuma har zuwa yanzu mutane ba su da masaniya sosai game da wannan cutar. Wadda hakan ya sa a shirin namu na yau dai muna tare da ƙwararren likitan yara wadda zai mana bayani game da wannan batun. Amma kafin nan, masu kallon mu, bar mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Kamar yadda na faɗa muku, maudu'in namu na wannan shirin na wannan satin shine sarƙe haƙora, wadda aka fi sani da tetanus, inda a yau muke tare da Dr. Tahir Musa Lawal wadda zai mana bayani game da wannan cutar. Salamu alaikum.
Salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barka da wannan lokaci.
To, da farko dai za mu so ka yi wa masu kallon mu bayani game da shi wannan cutar sarƙe haƙora wadda aka fi sani da tetanus.
To, wannan cuta ta sarƙe haƙora wata cuta ce wadda ƙwayar cuta irin nau'in bacteria, jinsin bacteria take haddasawa. Ita kuma wannan ƙwayar cuta, abin da take yi, idan ta samu inda jiki ya tsage, fata ta tsage, aka samu ciwo, sai ta zauna wurin, sai ta hayayyafa, sai kuma ta saki sinadari. Wannan sinadarin shine yake jawo cutar ita wannan sarƙe haƙora. Kenan ko da ita ƙwayar cutar ta mutu, matuƙar sinadarin nan ya riga ya shiga, to zai haddasa cutar nan ta sarƙe haƙora.
Shin akwai wato nau'uka daban-daban ne na wannan cutar?
To, za a ce akwai nau'ika daban-daban, kasancewar akwai wadda take game jiki gaba ɗaya, wadda a turanci za a ce generalized kenan. Akwai wadda misali kuma za a ce iyakar kai, wadda a likitanci ake ce mata cephalic. Akwai wadda kuma za ta iya shafa daidai inda kawai abin ya shafa, wato wadda za a ce localized kenan tetanus. Sannan akwai wadda take shafar jarirai, wadda ake ce mata neonatal tetanus.
To, a cikin waɗannan nau'ukan wanne ne ya fi illa kuma ya fi yawa?
Dukkansu suna da illa, illa iyaka su jarirai kasancewar su 'yan ƙanana, idan aka samu cuta irin wannan za ta fi musu illa, za ta fi iya kashe su da wuri, kuma za su iya jigata cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba kamar babba ba. To amma yadda za su iya kashe jariri, haka za su iya fa kashe babba kuma.
Wannan cutar yana wato yaɗuwa ne?
Yana yaɗuwa dalilin ƙwayoyin cutar suna yaɗuwa. Kenan idan suka shiga jikin mutum za su yaɗu. Kuma kasancewar yadda ake samun su ta bayan gida, a yi bayan gida misali a ƙasa ko a jikin ƙarfe mai tsatsa ko a ƙusoshi ko da reza aka ajiye wadda ta yi tsatsa da sauransu, ana iya samun irin wannan ƙwayoyin cuta a jiki, yadda idan mutum ya yanke ko ya karce ta shiga jikin shi, za ta iya kawo wannan matsala. Kamar na jarirai, wurin yanke cibi yawanci aka fi samun matsala. Uwa ta haihu, a yi amfani da ko reza ko almakashi ko wuƙa wadda take ɗauke da wannan ƙwaya, sai a wurin yanke wannan cord kenan, sai a sa wa yaro wannan cuta. Wasu kuma ta magani na gargajiya da ake sawa a cibin jariri da aka yanke, to ya kasance akwai wannan ƙwayoyin cuta a cikinsu, sai ya zama kenan an samu matsala. Wannan ƙwayar cuta ta shiga kuma sai cuta ta kamu.
Menene alamomin wato mutum ya kamu da wannan cutar sarƙe haƙora?
To, ya danganta. Misali ga jarirai muka fara da su, za a ga yaro ya kasa shan nono, zai iya samun ɗan zazzaɓi, sannan sai a ga kukan shi ya yawaita kafin jiki kuma ya fara sassarƙewa, yadda ko motsi kuma ya ji sai a fara ganin jikin shi yana rawa, abin da ake cewa tremor kenan, girgiza. Ko yaya aka ɗan motsa shi ko ya ji ƙara ko wani abu, wani lokacin ma ko ba a yi komai ba, in dai cutar ta kama shi za a ga wannan girgiza.
Sai baki ya maƙale. Idan baki ya maƙale, sai ya zama ko bakin ma ba zai iya buɗewa ba, bare ya sha nono da sauransu. Idan ta yi tsanani, sai ya zama kanshi ya lanƙwasa baya, yadda za ka ga har gadon bayan kanshi kamar zai taɓa gadon bayan shi. Kuma haka ko da ga manya ana iya samun waɗannan matsaloli, watakila ɗan ciwon kai, ɗan zazzaɓi, sai a fara samun wannan rawar jiki, sai baki ya ƙage, sai magana ta zama da matsala, sai cin abinci ya zama da matsala.
Shin idan mutum ya kamu da wannan cutar, a take ne mutum ke iya ganewa cewa ya kamu da wannan cutar, ko yana ɗan ɗaukan wato lokaci kafin mutum ya gane cewa yana ɗauke fa da wannan cutar?
Daga alamu ta fara nunawa, duk wanda ya san yadda cutar nan take, da ya gani zai gane cewar to wannan fa cutar tetanus ce. Sai a koma baya a tambayi labari, ko ya ɗan ji rauni, ko an yi amfani da wani abu mai, watakila har raunin ma ya warke kafin ma wannan matsalar ta faru. To duk wannan idan aka tambaya, sai a ji cewar to ga inda abin ya samu asali.
Amma ya tsawon lokacin da yake ɗauka kafin alamu ya fara bayyana?
Tsawon lokacin nan zai iya bambanta. Wasu cikin kwana 4 ma zai iya nunawa, wani kuma yana iya ɗaukar har sati 2 ma kafin abin ya fara nunawa. Saboda haka ya danganta.
To ta yaya ake wato karɓar rigakafin shi cutar sarƙe haƙora?
To kamar mata masu juna biyu, akwai allura da ake musu wurin awo. Wannan allura za ki ga ana kiranta dama allura antitetanus ce. Idan suka je awo, za a yi musu tsarin yadda za a yi ta ta farko a cikin farko. In cikin farko ne, za a ba ta tsarin yadda za a yi ta yi, a ce ta dawo bayan wasu 'yan satuttuka, har kusan sau biyar ake yin ta, wanda in an yi wannan ta biyar ɗin, to ba ta kuma buƙata, sai dai in wani rauni ta samu da wani ƙarfe mai dauɗa da za a yi mata. Su kuma jarirai, a cikin alluran rigakafi da ake yi na yau da kullum, akwai allurar DTP da take ciki. To wannan T ɗin da take ciki, ko DPT ko DTP ko DTaP, to wannan T ɗin ta wannan tetanus ce. Kuma ana fara yin allurar ne tun daga sati 6, lokacin da aka yi musu ta farko da haihuwa na BCG. In an dawo wannan na sati 6 kuma, sai a yi musu wannan DPT, ko yanzu akwai penta wadda a cikinta akwai DTP ɗin, ko kuma hexa wanda ita ma a cikinta akwai DTP ɗin nan. To bayan an yi wannan na sati 6, sai kuma a ba su kamar sati 4, shi ma ana yin kamar sau uku zuwa huɗu, sannan kuma ana ba ta booster idan suka kai kamar shekara 5.
Yi wa mahaifiya mai juna biyu alluran, shin yana taimakawa ne ta hanyar kare jaririn kenan, ko kuma kare ita wato mahaifiyar?
Yana kare mahaifiya da farko, sannan kuma yana ɗan ba shi jaririn wani kariya kafin shi kuma lokacin da allurar rigakafin da zake masa za ta ba shi kariyar da ake buƙata. Saboda haka a riba biyu ce: ya kare mahaifiya kuma ya ba jaririn wani kariya kafin nashi alluran da ake yi su fara aiki a jikin shi.
Su wane ne ya kamata su karɓi wannan rigakafin na cutar sarƙe haƙora?
Kowa ya kamata ya samu allurar rigakafin cutar sarƙe haƙora. In aka duba a tarihi, wanda ya rubuta wani rubutu, kaftin ne na jirgin ruwa wanda irin hook ɗin nan ya daki hannun shi. Kin ga babban mutum ne kenan. Bayan 'yan kwanaki sai ya fara samun wannan matsaloli, har ya samu duk waɗannan abin da muka zayyana na alamun cuta ya kashe shi. Kin ga shi ai ba zai tunanin cewar wannan cutar misali za ta zama illa ba. Saboda haka kowa da buƙatar, idan bai samu allurar rigakafin nan ba, to ya yi ta. In ba a yi mai ta yarinta ba, ka tabbatar ba ka same ta ba, to da buƙatar ka same ta, saboda kowa yana cikin hatsarin zai iya yin rauni, ko ƙusa ta karce shi, ko wani ƙarfe ya mai rauni, ko kuma wani ko ɗan ƙurji ne ma wanda ƙasa za ta iya shiga. Saboda haka kowa na buƙatar a ce yana da wannan, ya samu wannan allura ta rigakafi.
Haka na nufin cewa kowane irin rauni idan mutum ya ji, dole ne a yi masa wato alluran rigakafin wato shi cutar sarƙe haƙora, ko kuma akwai wasu ciwo ko kuma rauni da idan wato mutum ya samu ake buƙatan yin wato alluran?
Idan mutum ya samu rauni, akan duba record ɗin shi. Misali a ce Mace ce da ta yi allurar rigakafi, ta yi misali guda biyar ɗin nan da ake so ta yi, kuma ta biyar ɗin ba ta fi wata 6 da ta yi ba, sai ta yi rauni yanzu, kin ga ba ta buƙatar sai an yi mata wannan allura. Illa iyaka a wanke, a ba ta magani da sauransu. Haka misali a ce yaron da yake yana kan allurar rigakafin, an yi masa misali ta uku ko ta huɗu, sai ya rauni yanzu, ba lallai sai an masa wannan allurar ba. Saboda haka likita shi zai bincika ya ga tarihin allurar rigakafin nan taka, shin kana buƙatar a sake ma wannan allurar ko kuwa? Akwai wanda kuma shi bai taɓa yin ma allurar rigakafin ba, to dole a yi masa. So misali duk wanda ya yi rauni za a duba tarihin allurar rigakafin shi, shin ya samu cikakken allurar rigakafi, kuma yaushe ya same ta? Sannan likita zai duba ga idan da buƙatar a sake masa, za a sake masa. Wanda ya cutar ita kanta ta sarƙe haƙora ɗin nan, kafin a sallame shi daga asibiti za a fara masa allurar rigakafin, saboda abin da yake nufi shine ba shi da kariya, shi yasa har ya samu wannan cutar. Kuma tana daga cikin cutar da idan mutum ya yi ta ba ta ba shi kariya. Kenan lokacin da za a sallame shi za a fara masa allurar rigakafi tun ma kafin ya bar asibiti, don kada a sa ya zama an yi sakaci kuma an samu wata matsala.
To kamar da kai bayani, kayi bayanin cewa mata masu juna biyu ana buƙatar yin musu wannan rigakafin na cutar sarƙe haƙora aƙalla sau 5, kuma ma kayi maganar su ma jarirai ana buƙatar a yi musu. Ko za ka iya mana bayani game da wato lokacin da ya kamata a ɗauka a yi kowane allura?
So a tsari na National Program on Immunization, yawanci za a fara yin ta ne a yaro da lokacin da ya sati 6, sai bayan sati 4 a maimaita, sai bayan sati 4 a maimaita, har ya samu waɗannan uku na farko. Sannan ya danganta ga tsari, kamar muna asibitin yadda muke yi, idan muka yi ta farko a sati na shidan nan, to ba ma yi a sati na 10 sai na 14. Sannan kuma lokacin da yaro ya cika wata 6 muna maimaitawa. Sannan kuma lokacin da yaro ya cika wata 15 muna maimaitawa. Sannan kuma idan ya shiga shekara 5 ana maimaitawa. Akwai tsari wanda gwamnati ta fito da shi wanda duk asibitoci wannan tsarin suke bi, amma akan dan iya samun canji wanda bai fi sati 4 ba ko 6 tsakaninsu.
Ga mata masu juna biyu kuma?
Ga mata masu juna biyu, a cikin farko idan aka yi mata, to za a bata akalla sati 4 kafin a kuma maimaitawa. Sannan ya danganta ga yaushe aka same ta. Wasu ba sa fara misali awo sai bayan wata 3. To idan aka yi mata za a yi lissafin yaushe za a yi ta biyu. Sannan wasu sai ciki na biyu za a kuma yi sai bayan shekara 1, wasu sai bayan shekara 1 da 'yan watanni haka. Ya danganta, kowace mata za a duba a wane lokaci na cikin aka same ta, sannan kuma ko kuma an taɓa yi mata a wancan ciki na baya ko kuma ba a taɓa yi mata ba. Wannan shine zai sa likita ya ce ga yadda za a bi tsarin yadda za a yi mata wannan allurar.
Wani illa ne shi wannan cutar yake da shi?
Illar farko shine kisa. Cuta ce da take kisa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Na biyu, tana sa jiki ya sassandare. Tana iya saboda sandare wannan ya sa a samu karaya. Karayan nan kuma tana iya zuwa har ta gadon baya. Saboda haka cuta ce mai matsananciyar matsala da za ta iya kawo abubuwa da dama.
Shin mutum na iya warkewa daga wannan cutar idan har ta kama shi?
Ana warkewa, tabbas ana warkewa.
To wani hanya ne ya kamata a bi domin kare kai daga wannan cutar?
To na ɗaya dai maganar rigakafi, na biyu maganar tsafta. Misali duk ungozomomi ana koya musu, a wasu wuraren ma akan rarraba musu abin da ake cewa delivery pack. Wato wani ɗan ƙaramin ɗan abu ne kamar ɗan akwatu da kowace mata da 'yan reza ko almakashin da za a yanke da idan jariri an haife shi za a yanke mabiya da sauransu. Sannan za a ba su abin da za a goge shi wannan abin da ya rage na mabiya, cord kenan. Sannan idan aka yi rauni, a wanke raunin nan sosai da ruwa kuma a yi maganin shi. Idan raunin nan da ƙarfe ne mai datti, ana hana a rufe shi, misali wurin dressing kenan, a yi close dressing.
Da buƙatar idan a yi allurar rigakafin, idan mutum ba shi da ita, a yi masa. Akwai abin da ake cewa antitetanus serum. Shi wannan yana ba da ɗan immunity ne na ɗan wani lokaci, wato rigakafi ne na wani lokaci ga wanda ba shi da rigakafin nan. Shine ake cewa tetanus serum, yadda idan mutum ya rauni za a yi mai wannan antitetanus serum a gefe ɗaya, sannan kuma a fara mai allura, saboda kafin allurar rigakafi ta sa jikin shi ya fara sana'antar da sinadaran da za su kare shi daga wannan cuta, sai wannan shi kuma antitetanus serum sai ya bashi wannan kariyar da ake buƙata, yadda kada cutar ta fan masa kafin jikin shi ya fara sana'antar da abubuwan da ake buƙata su kare shi. Sannan mu kula wurin amfani da duk abin da yake da misali tsatsa da sauransu, saboda ƙarfe ne ko reza ce ko wuƙa ce ko almakashi, in aka yi rauni da su suna iya yiwuwa suna ɗauke da wannan ƙwayoyin cuta tetanus kuma za su kawo. Akwai al'adun da suke amfani da kashin shanu da sauran dabbobi su sa a cibin yaro bayan an yanke shi. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, saboda da yawa sukan iya ɗauko wannan ƙwayoyin cuta wanda ake sawa. Ko kuma ka ji wasu suna amfani da irin su injin oil. Injin oil ɗin nan ba sterile ba ne. Waɗannan kuma ƙwayoyin cutar ana iya samun su a irin waɗannan abubuwan wanda za su kawo matsala.
Kamar yadda ka bayyana cewa ana warkewa daga wannan cutar, shin wani hanyoyi ake bi idan har mutum ya kamu da wannan cutar ake bi domin wato magance cutar?
To, abu na farko, ana kwantar da mutum a asibiti. Idan yana da ciwo, za a duba, za a wanke ciwon nan, a cire duk abin da ya riɓe na jikin nama ko tsoka ko wata jijiya da za ta iya zama matsala, kuma za a wanke. Sannan akwai magani da ake bayarwa wanda zai shi wancan sinadari da ya maƙale jikin jijiyoyi da zai kawo matsala, wanda bai maƙale ɗin ba akwai magani da ake bashi a hana shi maƙalewa. Sannan wannan jijjiga da ake yi, akwai magani da ake bayarwa wanda zai sa tsokokin jiki su daina wannan jijjiga da ake yi. Sannan misali kamar jarirai, kamar yadda muka yi magana cewar ba za su iya cin abinci ba da sauransu, za a ɗauki matakai yadda za a yi a sa musu ko roba ta hanci yadda za a rinƙa ba su abinci da magunguna. Har manyan ma ana sa musu roba wadda za a, saboda baki ya rufe ba dama a ci abinci, sai a sa musu roba, ta nan za a ba su abinci, ta nan za a ba su magani. Sannan a aje su wurin da ba surutu da yawa, ba hayaniya, saboda duk wani surutu da hayaniya ko haske mai yawa duk zai iya tada wannan jijjiga. To, matakan da ake ɗauka kenan yawanci a asibitoci har Allah ya sa mutum ya samu sauƙin wannan cuta.
Yawanci wato a gidaje za ka ga cewa idan an ji rauni sai ga a gurguje an yi amfani da, wasu na amfani da spirit, wasu na amfani da ruwan zafi da ɗan gishiri, kuma su yi amfani shi wajen wanke ciwo. Shin kana ganin cewa wannan ya isa ya kashe wato ƙwayoyin cutan?
To, ya danganta da abubuwa da yawa. Abu na farko, idan ana zargin cewar raunin da aka ji abu ne da zai iya kawo wannan cuta ta tetanus, ko baka samu komai a wurin ba, ko ruwa da sabulu ne ka wanke raunin a take a wurin, sannan ka garzaya inda za ka samu taimako. Kada ka yi wancan kai tunanin cewar ka ɗau matakin da zai kare ka, ka zauna gida har matsala sai ta fara zuwa. In matsala ta fara zuwa, saboda shi wannan sinadarin idan ya fara kawo matsalan nan, to ba abin da za a yi sai ya gama aikin shi ya mutu dan kanshi kafin wannan matsalar ta kau. Saboda haka wannan yana daga cikin cututtukan da ake ce musu rigakafi ya fi magani.
Haka na nufin cewa bayan wannan matakin da mutane za su ɗauka a gida, ana buƙatan a tafi asibiti kenan.
E, da buƙatar a tafi asibiti. A asibiti za a tabbatar shin mutum ya samu alluran da suka kamata ko bai samu ba, da buƙatar a yi masa alluran nan ko ba buƙata. Sannan kuma magungunan da ya kamata a bashi, duk kin ga wannan asibiti ya kamata a tantance su.
Shin kowane rauni ne yake buƙatan wato wannan kulawan?
Kowane rauni gaskiya, musamman idan raunin nan an ji shi da ko wani ƙarfe ko wata ƙusa ko wani abu wanda yake da datti. Wannan da buƙatar a ɗauki mataki a kan shi.
To.
To menene kake ganin cewa har izuwa, duk da cewa wannan daɗaɗɗen ciwo ne wadda za mu ce cuta ne tun lokacin wato zamanin kakanni, wadda kuma har zuwa yanzu akwai wato wannan cutar, amma kuma mutane ba su san abubuwa game da shi ba? Menene kake ganin cewa muhimmin abubuwa wadda mutane ba su sani ba game da wannan cutar a wannan zamanin?
To gaskiyar magana, an samu ci gaba sosai sosai. Don shekara 20 baya, idan ka je kusan kowane asibiti, ka je ɓangaren jarirai, idan ka tarar da yaran da suke da sarƙe haƙora, abin mamaki ne. Amma yanzu sai ka je babban asibiti, ka je ɓangaren yara, sai su faɗa ma cewar wata 3 ma da suka wuce ba su samu sarƙe haƙora ko guda ɗaya ba. Wanda a da zai wuya ka shiga kowane ɓangare na wani babban asibiti na ɓangaren yara ba za ka tadda mai wannan ciwo ba. Saboda haka alhamdulillah, gaskiya an samu ci gaba da buƙatar lalle a ci gaba da faɗakar da mutane. Mutane sun fahimci cewar wannan cutar ta asibiti ce, kamar da can yadda ba a yi zaton cewar cuta asibiti ba, saboda wannan girgiza da ake yi sai a yi tunanin ko aljanu ne ko wani abu ne. To amma yanzu gaskiya an samu ci gaba matuƙa. Mutane sun fahimci cewar ciwo ne da yake da magani kuma ana rigakafin shi, kuma alhamdulillah gaskiya an samu ci gaba matuƙa.
To daga ƙarshe, wani shawara zaka ba wa masu kallon mu game da wannan cutar?
To shawarar nan shine cewar wato shi wannan ciwo na sarƙe haƙora shine yana daga cikin ciwukan da ake ce musu rigakafi ya fi magani. Ciwo ne da ko mutum ya rayu zai azabtar da shi matuƙar azaba. Saboda haka tunda akwai hanyoyin da za a yi a guje shi, to da Allah a ɗauki matakin da ya kamata a guje shi ɗin. Saboda akwai hanyoyin nan, to a yi amfani da waɗannan hanyoyi.
To mun gode.
To ni ma na gode.
To masu kallon mu, a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na kiwon lafiya, inda Dr. Tahir Musa Lawal ya mana bayani dalla-dalla game da cutar sarƙe haƙora wadda aka fi sani da tetanus. Da fatan dai masu kallon mu kun ƙaru da bayanan da wato muka kawo muku a cikin wannan shirin. Kamar yadda Hausa ke cewa laifin daɗi ƙarewa, ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. A madadin ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, likitan namu ne wato Dr. Tahir Musa Lawal, da kuma mai ɗaukan hoto Sunusi Adam, muke ce masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗa da ku a wani shirin namu na gaba.